Ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, bana ma gashi Allah ya yassare, ya raya mu, ya kawo wannan lokaci mai albarka, ya haɗa mu a wannan farfajiya mai tarin albarka, farfajiyar manyan salihan bayan Allah. Allah ya sabunta rahama gare su, musamman wanda muke a ƙofar gidan nasa, Shehu na Shehu Muhammadu Bashir, Shehu Halka. Allah ba mu albarkacinsu, saka musu da alkhairi. Muna cikin jerin bayanai na neman albarka ta maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Bayani ya gangaro ya taho har mun faɗo kan ma'ajizu na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin wannan faffaɗan babi na mujizozi na Sayyidina Rasulullahi mun yi shekaru muna nan ƙaya a cikinsa. Shekarar ta gabata mun ɗora a kan ginin wancan shekara ta gabace ta a kan bayanai na labaran gaibu wanda Sayyidina Rasulullahi ya labarta. Shekarar ta gabata na ɗora akan haka, na kawo wani hadisi bakan danya wanda ma'aikin Allah ya ba mu labaran abin da za su faru daga nan har zuwa ƙarshen duniya. Alhamdulillah, a yau zan ci gaba da har wayo a wannan babi na mujizozin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, inda zan wanda shi Alƙur'ani mujiza ce bakan damiya a cikin ma'ajiz na Sayyidina Rasulullahi. Allah bai taɓa ba wani annabi mujizozi kamar da ya ba Sayyidina Rasulullahi. A ma'ajiz kuma da Allah ya ba Sayyidina Rasulullahi bai ba shi kamar Alƙur'ani ba. Alƙur'ani yana da fuskokin mujiza daban-daban. Kusan ta ko'ina ka kalli Alƙur'ani, Alƙur'ani ya zama gagara gasa. Idan ka kalli salo na harshe, zarangwana ta larabci wanda Allah ya tsantsara a cikin Alƙur'ani, tunda Allah halicci duniya ba taɓa samun wani zance mai hikima, wani zance mai azanci, wani zance mai gwaninta, wani zance mai gajiyar da bayi kamar Alƙur'ani. Ya gajiyar a fasaharsa, ya gajiyar a bayaninsa, ya gajiyar a balagarsa, ya gajiyar a ma'aninsa, ya gajiyar a badi'insa. In ka jingine batun harshe, ka ɗauko ilmai, kusan babu ilimin da za ka ɗauko daga iliman da Allah ya bayyanar a wannan sarari, a wannan doron ƙasa, face Alƙur'ani ya bayyanar da mujizozi gagara gasa a cikin wannan fanni, a cikin wannan ilimi. A ilimin tarihi, Alƙur'ani ya zo da ma'ajizu ba za su ƙirgu ba. A ilimin Shi tarihin kansa da tarihin rubutacce da tarihi na wato alamomi ko kayayyakin da suka danganci tarihi, kamar tsofaffin gine-gine, kamar kayayyakin mutan da wanda Turawa suke kira archaeology. Alƙur'ani ya gwada mu'jiza wacce ba za ta misaltu ba a wannan fanni. Idan ka ɗauko ilimai na zamani, in ka ɗauko ilimin mathematics, Alƙur'ani ya zo da mu'jiza wacce ɗan adam bai taɓa ganin makamanciyarta ba. Gaba ɗayan Alƙur'ani a saƙe ke da saƙar mathematics, a saƙe ke da mu'jizar alƙalma da lissafi. Komai na Alƙur'ani a lissafai ke, kuma lissafin ba na taci barkatai ba, lissafi wanda yake mai saiti, lissafi wanda yake mai manufa. Idan ka shiga ilimin falaki, kai ka ce ma ba taɓa wata mu'jiza ba sai a wannan fannin. In ka shiga ilimin geology, Alƙur'ani ya zo da ma'ajizu wanda sun sha gaban duk wani ƙwararren masanin ilimin geology. Idan ka shiga ilimin biology, haka za ka tarar. Geology, ilimin asirin ƙasa, nau'o'inta da matakanta da irin abubuwan da Allah ya babbinne a cikinta, shine geology. To Alƙur'ani ya gwada mu'jizozi waɗanda ba za su misaltu ba a wannan fanni. A ilimin technology, Alƙur'ani ya zo da ma'ajizu waɗanda ba za su misaltu ba. A dukkanin fannoni na ilimi, ko na da ko ilimin zamani, ba inda Alƙur'ani bai zo da mu'jiza wacce ta gagari a yi gasa da ita ba. Amma a yau ina so zan ɗan yi tsokaci ne a wani ɓangare ƙwaya ɗaya tak daga irin ma'ajin na Alƙur'ani da suka danganci ilimai na zamani. Dan da shi wannan ilimi, in mun kira shi ilimin zamani, ba ana nufin cewa a da babu shi ba. Wato ilimin falaki. Mafi yawan abin da zan gabatar a wannan dare insha Allah ya danganci ilimin falaki. Ilimin falaki kuma na haƙiƙa, ba ilimin falaki na wato ƙyale-ƙyale na falakin na neman ɗan abin masarufi da ɗan kuɗi ta kan ilimin falaki ba wannan falaki. Tsagwaron ilimin falaki na haƙiƙa. Ilimin falaki a yanzu in mun kira shi ilimin zamani mun yi daidai, saboda in ka gwada irin buɗe-buɗen da Allah ya kawo a wannan fanni a wannan zamani namu, da irin baiwar da Allah ya a wannan fanni ta ilimin falaki a zamanin da suka gabata, to sai ka ce a baya magabata da suka gabace mu kamar ba su san komai ilimin falaki akan abin da Allah ya sanar da ɗan adam a wannan zamanin namu. Abu na farko dai, wannan sararin samuwa gaba ɗayansa wanda da larabci ake kiransa kaunu. Ubangiji tabaraka ta'ala ya gwada ƙasaita, ya gwada ƙarfin ikonsa da cikar ƙudurarsa da iradarsa. Ita Ubangiji ya shimfiɗa wannan masarauta mara gefe, mara iyaka, alal mu a wajen muhaddisai.
A wannan babi da zan bayar da ‘yan misalai na mu'jizozin da Alƙur'ani ya zo da su masu gigita hankali, waɗanda suka shafi ma'ajizu game da bayanin haƙiƙar yadda kaunu take. Lissafe-lissafe da alƙalma a waɗannan bayanai sun fi ƙarfin alƙalma da muka san su na al'ada. Bayanin shekaru, shekara irin wacce muka sani ko miƙdari na zamani irin wanda muka sani, tun da kan sakan zuwa kan minti, zuwa kan awa, zuwa kan kwana, zuwa kan sati, zuwa kan wata, zuwa kan shekara. A waɗannan bayanan da za mu shiga an tsallake wannan lissafin, ba zai ƙidayu, lissafe-lissafen da za su zo a ciki ba za su ƙidayu da wannan lissafin namu na al'ada ba. Haka lissafi na miƙidari na bigire, abin da ya shafi mita, kilomita, mil, an ƙetare wannan lissafin da muka saba da su, su ƙunshe su. Da haka masana ilimin kimiyya sai suka ƙirƙiro sabuwar dabara, sabuwar hanya za a dinga ƙiyasta bayanai na ilimin kaunu, ilimin falaki na wannan zamani da Allah ya kawo. Sai suka shiga wani lissafi da ake kira lissafin haske. Lissafin haske. Da haka ana in za a baka miƙidari na shekara ko za a baka miƙidari na faɗin abu ko girmansa, to za a baka ne da miƙidarin lissafin haske. Wanda shi haske a kowane sakan yana tafiyar kimanin kilomita 300,000 a sakan guda, sakan guda ɗaya. In za a iya sa miƙidarin tafiya haske, ana iya sa ta da miƙidarin kilomita 300,000. Idan ka buga kilomita 300,000, wanda shi ne masomin lissafin, wanda yana farawa da sakan guda. To in muka buga sakan nawa ne a cikin minti? Sakan 60. To idan ka buga sakan 60, wato kilomita 300,000 so 60, idan ka buga ta, ita za ta baka wato kilomita miliyan 18. A minti ɗaya kenan haske yana gudun kilomita miliyan 18 a duk minti guda. Minti guda kuma in ka ninka shi sau 60, shi zai baka awa guda. Daka idan ka ruɓanya wannan tafiya ta haske wacce yana yin tafiya ta miƙidarin kilomita miliyan 18 a cikin minti guda, in ka buga wannan sau wata 60 ɗin wacce ita za ta baka awa guda, miliyan 18 sau 60 shi zai baka biliyan 1 da miliyan 80. Da haka kenan haske yana gudun a cikin awa guda, haske yana tafiyar kilomita biliyan 1 da miliyan 80. To idan ka buga kuma wannan sau 24, wanda shi zai baka kwana ɗaya, a kowace awa yana tafiyar biliyan 1, biliyan 1 da miliyan 80. In akwai mai lissafi a lissafa mana biliyan 1 da miliyan 80 sau 24. Nawa za mu samu? Biliyan, za mu samu biliyan 25. Da miliyan 220. Wato a kowace rana guda haske yana tafiyar kilomita biliyan 25 da Da miliyan 920. To in kana so ka daɗa miƙa lissafi kuma, sai ka buga wannan biliyan 25 da miliyan 920, sai ka buga ta kuma sau bakwai, sai ka samu lissafin mako. Biliyan 100. To in ka ajiye wannan na rana guda shi yake biliyan 25 da miliyan 920. To in muna so mu fidda na wata guda, sai ka fitar mana da biliyan 25 da miliyan 920, ka buga shi kuma sau 30. Nawa za ka samu? Biliyan 777 da miliyan 600. Don kana so ka samu na shekara kuma, sai ka lissafa mana biliyan 25 da miliyan 920 sau 360. A shekara za ka samu tiriliyan 9 da biliyan 331 da miliyan 200. Wannan shine miƙdarin tafiyar da haske ke a cikin shekara guda. Tiriliyan 9 da biliyan 331 da miliyan 200. Tafiyar da haske ke kenan a cikin shekara guda. Don haka kenan, a duk yayin da a lissafi da zan hakaitar muku, a duk yayin da ka ji an ambaci lissafin shekara ɗaya ta haske, to ana nufin an shafe wani fage, wani zango mai faɗi, mai yalwar kilomita tiriliyan 9 da nawa? Da biliyan 331 da miliyan 200. To abin da ake nufi da shekara haske kenan. Wannan ita ce shekara haske. To wannan muƙaddima ta farko kenan. Muƙaddima ta biyu, idan muna so mu fahimci wannan masarauta ta Allah da muke a cikinta, ina tafi duk zan gangaro kan ayoyi ne na Alƙur'ani waɗanda suka yi isharori, waɗanda ba za a fahimci ina ishara ta sa gaba sai ka sa wannan madubin kayan yana abin da ya zo cikin ayoyin, sannan za ka fahimci ina ayar ta sa gaba. Ita wannan duniyar da muke a cikinta, idan za a iya sata da rana wacce duniyar mu take mata ɗawafi, ba za ta yi suru guda ba sai shekara ta kewayo, wato kwana 360. A cikin miƙidarin kwana 360 a sannan duniyar mu take cika yin suru guda na ɗawafinta ga rana. Tana tafe a daura da rana, tana ɗawafi, tana kewaye, tana kewaye, tana kewaye, tana kewaye, ba za ta cika da'ira guda ba sai kwana 360 sun cika. To ita wannan a ranar da muke ganinta kamar ka sa hannunka ka kama ta, idan za a iya sata da girman ita wannan duniyar da Allah ya halicce mu a cikinta, za a jefa duniya, duniya, duniya irin tamu a cikin rana ta ɓace, sai an jefa duniya irin wannan duniyar da muke kanta baki ɗayan ta ɗungurungun ɗinta, sai an jefa duniya 300,000. Wannan ƙwallon ranar da in ya huɗu muke kallonsa, muke kallonsa kamar ƙwallon bal.
Shirgegiyar masarauta ce ko halitta da Allah ya halicce ta, wacce wannan duniyar da muke a kanta, gaba ɗayan duniyar wacce muke wargiza da mu da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da komai da ruwa da duwar watsu da rairayi da bishiyoyi da sauran tsirrai da sauran halittu, to gaba ɗayan wannan duniyar tamu sai ka jefa guda 300,000 sai sun ɓace a cikin rana. In ka haɗa duniya duniya irin wannan tamu guda 300,000, sannan za ka samu kamar miƙidarin girman rana, ƙwallon rana. Ita kuma kanta wannan ita ranar kuma a irin taurari da Allah ya halitta akwai wani tauraro wanda ake kira Mankibul Jauza'i, wanda shi kuma Mankibul Jauza'i shi ma wata ranar ce shirgegiya wacce ta dama ita wannan ranar tamu ta haɗe. Shi kuma Mankibul Jauza'i ba za ka samu kamar Mankibul Jauza'i guda ɗaya ba girmansa, sai ka haɗa irin wannan ranar tamu wacce ta haɗe duniyarmu sau 300,000, to sai ka samu rana kamar irin wannan tamu, sai ka samu a Mankibul Jauza'i sai ka samu rana 460. Wato Mankibul Jauza'i girmansa ya ruɓanya girman wannan ranar tamu sau 460, wanda ita kuma ranar ta ruɓanya girman duniyarmu sau 300,000. Wanda da mu da ranar da sauran duniyoyi da suke ɗawafi a daura da ranar, wanda an yi lokacin da ana iya su da guda bakwai ne suke ɗawafi, aka komo takwas, aka komo tara, yanzu ana zancen duniya 10 ce take ɗawafi a daura da rana, abin da ake kira solar system, almajmu'a shamsiya, wacce duniyar mu take a ciki. Ita ranar ita ce ƙudubi a cikin majmu'a, saboda gaba ɗayan sauran duniyoyin da watannin ita suke wa ɗawafi. Majmu'anmu, almajmu'ar shamsiya da muke a ciki, ita kuma tana cikin abin da ake kira majarra, wanda wannan majarra tamu wacce muke ciki sun yi mata suna da Darbul Labbana, da turanci suna kira Milky Way Galaxy. A galaxy da muke ciki kenan. To a wannan galaxy da muke ciki, majmu'a shamsiya, abin da masu bincike a yau suke kiyastawa za a samu a cikin wannan galaxy da muke ciki, za a samu majmu'a shamsiya irin wannan tamu da muke ciki, rana da duniyoyi da suke kewaye da ita suke ɗawafi gare ta, za a samu ɗai-ɗai-ɗai aƙalla ba a kasara ba, za a samu abin da bai gaza miliyan 150 ba. Amin. Me ya jawo duk nake ta wannan shimfiɗa, nake wannan shawaki? Ina so in tattaro hankalin mu zuwa ga faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala: wa sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Suratul Zariyat, aya ta 47 da 48. Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa ya halicci sama. Lafazin sama alƙur'ani yana zuwa da ma'anoni mabambanta, ma'anoni daban-daban. A wannan aya sama da Allah yake nufi yana nufin kaunu, gaba ɗayan kaunu. Wasama a ba ne na ha bi aidin wa inna lamusifuna, yana nufin kaunu gaba ɗaya mun halicce shi da cikar ƙarfin. Kuma Ubangiji ya ɗauka wa kansa alƙawarin cewa za mu dinga faɗaɗa wannan masarauta ta kaunu.
Wanda wannan duk abu da nake hakaitar muku, wannan samfuri na maƙayinsu na faɗin masarautar kaunu, wanda na faɗi wato tushen alƙalman da da su ake lissafi a cikin wannan fage na ƙiyasta faɗin kaunu da girmansa, gaba ɗayansu daga asali ne guda ɗaya Allah halicce su. Sammai kenan da ƙasai, musamman da ƙasar da arshin da farshin da sara da mata ta sara, gaba ɗayansu abin da ilimi ya tabbatar daga asali guda ɗaya Allah halicce su. Amma ba na so na taɓo wannan a yau, wanda wannan asalin guda ɗaya in ka komo wajen iyayenmu da kakanninmu sufaye ahlul lahi, shine za ku ji suna gaya muku wani sirri daga asrar na Ubangiji tabaraka ta'ala wanda suke kiransa da alhaqiqatul muhammadiyya, wanda Amir Jeshi yake faɗa: nuruhu aslul wujudi wa min nurihi tilkal kiyanat. Nuruhu aslul wujudi wa min nurihi tilkal kiyanat. To su sufaye a wajen su wannan asali da masana kimiyya a yau suke faɗa asali ne guda ɗaya. Dukkan samuwan nan da ake ganin ta da wacce ba a ganin ta a sararin samuwa, gaba ɗayanta ta faru ne, ta samu ne daga asali baya ɗaya rak. Wanda ya riga masana kimiyya ya zuwa ga wannan hakika su ne sufaye. Sama da shekara 1000 sufaye sun bayar da wannan labarin, sun faɗi cewa asalin samuwa gaba ɗayanta guda ɗaya ne. Menene shi? Haƙiƙar sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan bayani ne shi ma mai zaman kansa. Wataƙila kwa iya koma ba'alin karatuka da na gabatar muku a makarantar Kitabu Shifa a shekarun da suka gabata na baya. An yi ranar da na ɗan taɓa nishaɗi na taɓo muku bayani akan alhaƙiƙatul muhammadiyya a jiya da yau. Alhaƙiƙatul muhammadiyya a wajen sufaye da kuma alhaƙiƙatul muhammadiyya a wajen scientists, masana ilimin kimiyya. To inda mahallin shahidi yake a cikin wannan aya, inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa wa inna lamusi'un, yana alƙawarin cewa lallai sai ya yalwata, sai ya faɗaɗa wannan masarauta ta kaunu. Abinda a yau ilimin kimiyya ya tabbatar cewa kaunu ba kuma kaunin baki ɗaya ba, waɗannan majarratu, wato majarra majarra ko galaxy galaxy da harshen Turanci, abinda suka gano a yau cewa tsakanin wannan galaxy da wannan galaxy, sai suka lura cewa nisa suke wa juna, kamar tsere suke, suna daɗa shillawa, wannan yana yin can, wannan yana yin can. Kowane galaxy ka duba a sararin samuwa da idan tsatsuba na wato aloli da suka giggirke a bayan ƙasa wanda suke karance sararin sama da irin halittun da Allah ya fantsama a sararin samuwa, abinda aka gano wato ba a tsaye masarautar take waje guda ba, ba iyaka ce da ita guda ɗaya ba. Wato a kowane sakan sai suka lura cewa masarautar daɗa ta kowane sashi daɗa faɗaɗa take yi a kowane ɓangare. Idan ka ɗau wannan galaxy da wannan galaxy, za ga suna daɗa nisantar juna ne a kowane sakan da miƙdarin tafiya haske. Wato a kowane sakan ana samun nisantar juna tsakanin galaxy da galaxy miƙdarin kilomita 300,000 a kowane sakan guda ɗaya. Daga yaushe wannan haɓaka da wannan shalalleku ya fara? Samuwar dai gaba ɗayanta in sun tashi shaci faɗin ƙiyasta miƙdarin zamanin da samuwar ta fara samuwa, Allah ya samar da ita, suna ƙiyastawa a yau da abin da bai gaza wato shekara Biliyan 10 ba. Shekara biliyan 10 a mafi ƙarancin takadiri kenan. Ita kanta wannan almajmu'a shamsiyya wacce rana take ciki, wacce muke iya gani, duniyar mu take ciki, wata yake ciki, sauran duniyoyin da suke ɗawafi daura da rana suke a cikinta, ana iya sa mata shekarun da ba su gaza biliyan 5 ba da faruwa a sararin sama. To idan a kullum suna wannan nisatar juna da miƙdarin tafiyar haske wanda ake kaddara shi da kilomita 300,000 a kowane sakan guda ɗaya, yanzu ko da ɗauka muka yi cewa samuwar ma, ko mu ce wannan nisatar junan da waɗannan ababen halitta suke wa juna, mu ɗauka cewa ta fara ne shekara biliyan 10 da ta gabata. Kana da kwamfuta a yau da za ta iya ba mu lissafin idan muka ƙiyasta wato kilomita 300,000, wanda shine miƙdarin tafiya haske a cikin sakan guda ɗaya. To ka buga mana wannan 300,000 wanda miƙdarin sakan guda ne a lissafin haske, to ka buga mana shi sau biliyan 10. Ban sani ba ko akwai super calculator. Ai ina jin ta scientist za ta iya lissafa ko wanda ake kira ta, eh? A lissafa mana 300,000 sau biliyan 10. In ka samu alƙalamin ma da wani yaran za ka kaitar da shi. Eh? Ya fita ba? To. To muna karanta wannan aya muna wucewa. Wannan haƙiƙar ita Allah yake faɗa cikin wannan aya. Was-sama'a banayna hadi aidin wa inna lamusi'un. Wa inna lamusi'un. Alƙawari ne ya ɗauka cewa sai ya dinga haɓaka wannan masarauta, sai ya dinga faɗaɗa ta. A yau Allah ya kawo zamanin da ɗan adam Allah ya buɗe basirarsa, ya kimsa masa, ya ganar da shi cewa Allah yana ala aƙalli Ubangiji yana wannan tausi'i na wannan masarauta ta kowane janibi nata a kowane sakan guda da miƙidarin kilomita 300,000 a kowane sakan guda, kuma ta kowane sashi, ta kowane ɓangare, ta kowace nahiya. Lallai kaga sadaqa Allahu azim wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To waɗannan halittu da wannan makekiyar masarauta wacce a kowane sakan Ubangiji gwada ƙasaita yake, gwada bajinta yake, ƙara ta yake, haɓaka ta yake, faɗaɗa ta yake, ba haka suke kara zuba ba. Duk abin da yake kowace ƙwayar zara a cikin wannan masarauta, a cikin wannan sarari na rayuwa, Ubangiji yana sane da shi, yana ƙirge da shi, yana lissafe da shi, ya kuma tsara masa abin da ya tsara masa, ya shirya masa abin da ya shirya masa. Kowace ƙwayar zarra ka ɗauka a cikin dukkan wannan makekin kawai, babu wata ƙwayar zarra a wannan faffaɗar masarauta da Allah ba ganin ta yake yana jin ta yana ganin ta. Babu wata ƙwayar zarra wacce Ubangiji ba shi ne da tasirifinta ba. Ba za ta yi kawai ba sai ya kawaitar da ita, ba za ta motsa ba sai ya motsa ta. Komai ka gani a wannan sarari, a inda duk ka gan shi, da tsarinsa ne, da ƙudurarsa ne, da iradarsa ne, ya ajiye wannan abu inda ka gan shi da nufinsa da cikakken sani.
Ba haka kurin abin ya yi kansa a wajen ba, shi ya ajiye shi a inda ya zaɓi ya ajiye shi, a lokacin da ya zaɓi ya ajiye shi. Wannan shi ne Ubangiji yake ishara zuwa ga wannan haƙiƙa, yadda Allah yake cewa ash-shamsu wal qamaru bi husbani, da ita rana da wata, misali ne Allah yake ba, amma yana nufin gaba ɗayan kaunu bi husbani, amma ya ba mu misali ne. Shi kansa wannan misalin ba a fahimci ina misalin ya sa gaba ba sai a wannan zamanin namu. Irin ci gaban ilimi da Allah ba ɗan adam a yanzu ne za a iya gane me Allah yake nufi a shamsu wal qamaru bi husbani. Da Allah ya ce a shamsu wal qamaru bi husbani, me Allah yake nufi? Yanzu ita rana, kamar da na hakaitar muku, ita ce kamar Ka'aba a wannan majmu'a shamsiya, solar system wacce muke raye da duniyar da wasu duniyoyin waɗanda suke Allah ya fantsama su a daura da rana, suna ɗawafi a daura da ita ranar kamar Ka'aba. Tazarar da take tsakanin wannan duniyar da muke ciki da ƙwallon rana, Ka'abar tamu ta wannan masarautar ko wannan ɗakin a cikin unguwa, a cikin wani ƙauye, a cikin wata jiha, a cikin wata ƙasa, kafin a fita faɗin masarautar gaba ɗaya. Abin da yake tsakaninmu, nisan da yake tsakaninmu da rana ana iya tashi da kilomita miliyan 150. Ranar nan da muke hangenta, tsakaninmu da ita, nisan da yake tsakaninmu da ita nisan kilomita miliyan 150 ne. Allah kuma ya ƙaddara a gwargwadon wannan nisa da duniyarmu Allah ya ajiye ta tsakaninta da rana, hikimar Allah ta hukunta cewa a gwargwadon wannan nisan ne rayuwa za ta iya yiwuwa. Daka ba haka siddaran, me yasa rana, nisanmu da rana bai kasance tazarar kilomita miliyan 100 ba? Me yasa tazararmu tsakaninmu da rana ba ta zama tazarar nisan kilomita miliyan 200 ba? Me yasa ta zama tazarar kilomita miliyan 150? Bisa ilimi Allah ya wannan. Bisa hikima Allah ya wannan. Da rana za a iya ta cewa nisan da yake tsakaninmu da rana da bai kai tazar kilomita miliyan 150 ba, a ƙaddara tsakaninmu da rana nisan kilomita miliyan 100 ne kawai, rayuwa ba za ta yi ba a bayan duniya. Saboda da duk abin da yake bayan duniya da ya ƙone. Saboda kusantarmu da rana, gwargwadon kusantarmu da ita, gwargwadon irin yadda za ta dafa ƙwallon duniya ta ɗumama shi. Yanzu kamar wuta ce ta jin ɗumi, in ka hura ta, za ka samu maslaha ta samun ɗumi a daidai wata tazara da take tsakaninka da wannan wuta da kake jin ɗumi da ita. Gwargwadon yadda ka nisaci wannan wuta, gwargwadon yadda ɗumin nan za ka yi nisa ga barinsa. Gwargwadon kuma yadda ka kusanci wannan wuta, gwargwadon yadda zafin wutar za ka kusance shi. Da haka gwargwadon kusancinka da wutar, gwargwadon yadda za ka ƙonu. Tun kana jin ɗumi, in ka daɗa gurgusawa, kana gurgusawa, za ka zo ga kusancin da ƙonewa za ka yi, ba ɗumi za ka ji ba. To da duniyar mu ta kusanci rana fiye da kusancin da muke da shi wanda Allah ya mu a yanzu, da maimakon mu ji ɗumin rana da ƙonewa za mu. Haka na da Allah ya ajiye duniyar mu a nesa da rana fiye da wannan miƙdari, yanzu in muka kiyasta cewa maimakon kilomita miliyan 150 sai aka ajiye mu a kilomita miliyan 200, rayuwa ba za ta yi a duniya ba. Saboda kuma wato mun yi nisa ga barin ɗumin zafin ranar, yadda duniya sandarewa za ta yi ta ƙanƙane Gaba ɗaya, irin yadda in mun kusance ta zafi zai halakar da mu, idan muka nisace ta kuma sanyi zai halakar da mu. Da haka a wannan miƙdarin da Allah ya ajiye duniya tsakaninta da rana kilomita miliyan 150, a shi Allah kuma ya ƙaddara cewa a shi ne rayuwarmu za ta iya yiwuwa da mu da sauran dabbobi da tsirrai da shukoki da bishiyoyi da dukkan rayayye da yake rayuwa a bayan ƙasa. Da mun matsatsi rana fiye da haka, da mun ƙone. Da mun nesanci rana fiye da haka, da mun ƙandare mun sandare. Daga wannan ɗaya kenan daga fuskokin abin da Ubangiji tabaraka ta'ala yake nufi da ash-shamsu wal qamaru bi husbani. Da ranar da watan kowanne akwai gwargwado da muka kirge muka ajiye kowanne a inda muka ajiye shi. Kuma akwai lissafi da muka iyakance wa kowanne muka auna masa da irin motsi da za mu motsa shi da shi. Yanzu duniyar mu daga wannan husbani, duniyar mu tana kewaye rana a tsawon kwana 360. Wani irin gudu duniyar mu take yi a cikin wannan ɗawafi da take? Ya miƙdarin gudun da duniyar tamu take tafi a cikinsa, wanda har ya zama idan kwana 360 sun cika zai zama ta cika da'ira guda ɗaya a daura da ƙwallon rana? Ya miƙdarin tafiyar da duniya take yi?
Laƙabi ko sauri.
Inda duk kaga dama ka saka, in ka kira shi daga inda take, in ka ga dama ka kira shi saurin da take, wato miƙdarin da tafiyar da take. Abinda da turanci kuke kira speed. Ya miƙdarin speed ɗin duniya a wannan tafiyar da take da ɗawafi da take a daura da rana, wanda take cika da'ira guda ɗaya a cikin kwana 360? Abinda bincike ya tabbatar cewa duniyar tana gudu a cikin awa guda ɗaya, tana gudun da ake ƙiyasta shi da gudun mil 65,000. Tana gudu ne da ake ƙiyasta shi awa guda tana yanke a kowace awa guda a zangon da duniyar mu take yankewa a cikin ɗawafin da take a daura da rana, tana shafe zangon mil, ba kilomita ba, mil 65,000. Ku buga man shi sau 1.6, 65,000 times 1.6, nawa za mu samu? A kun yi lissafin a daidai? 65,000 times 1.6.
1.6 awa ɗaya ne.
Hmm?
Awa ɗaya ne.
104 ko? To, 104. Wato, wannan ina so ne na yi converting ɗin lissafin daga mil ya koma a kilomita, saboda kowane mil guda shi yake daidai da 1.6 na kilomita. Da haka idan aka ce mana rana tana gudun mil 65,000 a awa guda, to sai mu mayar da shi sau 1.6, sai ya ba mu adadin kilomita. Da haka kilomita 104,000 kenan. Kilomita 104,000. A mota kana ganin speed ɗin motar ka kilomita 100 a awa guda, kilomita 200 a awa guda, kilomita mota mai gudu kilomita 300 awa guda. Ban san ko akwai mota mai gudun kilomita 400 a awa guda ba. Ban taɓa gani ba. To ita duniyar da muke a raye a kanta, da duk wannan rugunsumin da duk wannan tarkacen, Da mu da kogunan da hamadar da rairayin da dazuzzukan da namun jejin da tsuntsayen da kowa da gizagizai, a guje duniyar tamu take tafe, gudun da take yi har take shafe zangon ya zama ta iya kewaye da'irar ta guda ɗaya a 104,000, kilomita 104,000. Ya sau huɗu, sau 100, Legas sau 100 take magana. Kilomita 104,000, kana magana Legas sau 100 ba sau huɗu ba. A kowace awa guda gudun da duniyar mu take yi a wannan ɗawafi da take, miƙdarin ka je Legas sau 100 a cikin awa guda. A duk awa guda ɗaya. To a wannan miƙdarin ne duniyar mu take cika da'ira guda a daura da rana a cikin kwana 360. Ashamsu wal qamaru bi husbani ɗin nan da Allah yake faɗa, yanzu inda za mu iya cewa duniyar mu yanzu idan ta yi rabin wannan, inda a ce tana wato kewayen, tana gudu ne a irin kewayen da take wa rana, tana gudu ne maimakon na gudun kilomita 104,000 ya zama 52,000 take yi. To maimakon a kwana 360, ku buga min shi sau biyu, 360, 720. To da duniyar mu tana naƙaƙe, in duniyar mu ta yi naƙaƙe a irin gudun da take yanzu a daura da rana, ya zama rabin speed ɗin da take tafi a kansa a yanzu. To shekara za ta koma maimakon kwana 360 za ta koma 700, kwana 720. Da za ta koma kwana 720. Wannan ba shi da alaƙa da awa. Shi kuma wannan wani husbani ɗin ne. Bari na faɗo kansa. A lokacin da duniyar mu take tafe tana ɗawafi ga rana, to kuma katantanwa take, tana haka ne, haka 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 take. Ita akan kanta ba haka take tandandan kurin tana tafi tana ɗawafi ba, a'a, katantanwa take, tana gara ne tana katantanwa, sannan kuma a lokaci guda tana zagaya ranar. Shekara ita ce take da alaƙa da ɗawafi, wato zagayen da duniya take a daura da rana. Shi kuwa kwana, dare da rana, awa 24, wannan shi kuma yana da dangantaka ne da wannan katantanwa da duniya take. Da haka ita duniyar mu tana katantanwa ta kewaye kanta da kanta, wato ta yi da'ira guda ɗaya a kan kanta a cikin awa 24. Tana wannan juyawa, wato juyawa irin ta katantanwa, ba za ta cika suru guda na katantanwa da take ba sai awa 24 ta cika. A cikin awa 24 take wannan katantanwa. Wani irin gudu take yi, yaya miƙdarin katantanwar, gudun katantanwar da take? Ana iya tashi da saurin mil 1,000 a kowace awa. Gudun katantanwar da take, speed ɗin katantanwar da take, ana iya tashi da wato saurin mil 1,000 a awa ɗaya. Mil 1,000 awa ɗaya shi ke daidai da kilomita 1,600 a awa ɗaya kenan. Kilomita 1,600 a awa ɗaya. To idan za mu iya ta cewa Duniya tana wannan katantanwa ne a rabin wannan sauri da take, maimakon ya zama tana sauri na miƙidarin mil 1000 a cikin awa guda, sai ya zama tana katantanwa ne miƙidarin saurin mil 500 a cikin awa ɗaya. To da awa 24 da muke samu a kowace rana, da miƙidarinsu ya ruɓanya, da ya koma awa 48, awa 48. Da kowace awa guda maimakon minti 60, da kowace awa ɗaya ta koma minti 120. Idan da duniya za ta yi laƙaƙi ta koma tana katantanwa ne a miƙidarin kilomita 500, ba kilomita ba, mil 500 a cikin awa guda ɗaya. To da kowace awa ta koma maimakon minti, wato minti 60, da ta koma minti 120. Awa tana zama minti 60 ne, ba za ta zama minti 60 ba sai duniya tana katantanwa a daidai wannan speed ɗin na mil 1000 a cikin awa guda ɗaya. Idan kuma da za mu ruɓanya shi ta ƙara maimakon 1000 ta koma 2000 a cikin awa ɗaya, to da kuma wato kowace rana da ta ragu da rabi. Maimakon awa 24 a cikin rana, da mun samu awa da awa 12 za mu samu a cikin rana. Gwargwadon yadda za ta yi sauri a cikin katantan wata, to gwargwadon yadda rana da yini za su taƙaita. Gwargwadon yadda za ta yi laƙaƙi a cikin katantan wata, gwargwadon yadda rana da yini za su yi tsayi. Da haka Allah ke cewa ash-shamsu wal qamaru bi husban. Da rana da wata, a fakaice na cewa da ita duniyar. Ina kuma cewa kuma gaba ɗaya ma ishara ce kurin wannan ta bayar da misali, amma gaba ɗaya kawai Allah yake. Da haka idan wani lissafi ya sauya daga wannan lissafin da Allah a yanzu ya ajiye rana, ya ajiye wata, ya ajiye duniya, ko kaka aka samu sauyi a cikin husbanin da Allah ya ajiye rana ko ya ajiye wata, sawa'un tazarar take tsakanin rana da wata, tazarar take tsakanin duniya da rana, tazarar take tsakanin duniya da wata, tazarar take tsakanin rana da sauran duniyoyin da suke ɗawafi a kanta, sauya rayuwa ma sai ta sauya gaba ɗaya. Irin tazarar take tsakanin duniya da wata da za ta sauya, rayuwa a doron duniya sai ya sauya. Yanzu wata da zai matsatsi duniya, ya daɗa zama kusa da duniya fiye da irin inda Allah ajiye shi a yanzu, da rayuwa a duniya ba za ta yi ba. Saboda abin da ake kira jazibiya, da tasirin jazibiya na maƙotakar wata da rana da ya sa ruwan duniya gaba ɗaya ya yi ambaliya, an yi tufan na gaba ɗaya, an harkar da duniya gaba ɗaya. Saboda iya wannan ɗin a yanzu a lokacin da wata yake kusa da duniya suke azantar juna, ana samun wata zahira wacce ake kiranta da larabci, ban san da Hausa ya zai kira ta ba, amma da larabci suna kiranta almaddu wal jazr. Gwargwadon irin yadda ƙwallon wata ya kusanci ƙwallon duniya, to koguna daɗa ɗagawa suke, suna ɗagawa da mitoci wanda a wani zubin yana kaiwa mita 100 ko fiye da haka. Suna yin tsini da mita 100 ko fiye da haka. Kaga kenan da watan zai daɗa, za a daɗa kusanto da shi zuwa ƙwallon duniya, to da wataƙila maimakon ɗari, ɗaruruwa ko dubunnai irin Tunzirin da koguna za su. Wannan aka samu haka, rayuwa ta ƙare a bayan ƙasa. Duk abin da ke bayan ƙasa ruwa ne zai yi tunziri ya mutsitsike shi. Da haka ashamsu wal qamaru bi husban. Kowanne akwai lissafi da Allah ya tsara masa, ya ajiye shi a kansa, wanda daidai da wannan lissafi yake tafi. Amin. Ina gaba da ilimin falaki mu isu da wannan. Wannan misali na aya ƙwaya biyu rak. Wa sama bane na habi aidin wa inna lamusi'un. Da kuma wannan da Allah ke faɗa, ash-shamsu wal qamaru bi husbani. To mu tsallaka wani fannin daga fannonin ma'ajizu na Alƙur'ani, ba'alin misalai na abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Daga labaran gaibu, wanda muna karantawa muna wucewa, amma ba kowa Allah ya haska ƙirjinsa, ya haskaka zuciyarsa yake fahimtar da wani yare Allah yake magana a cikin ba'alin waɗannan ayoyi ba. Wannan ƙyale-ƙyale da muke ganin duniyar nan da shi, tufafi ne, gyaran jiki ne, ƙere-ƙeren gidaddaji ne, ƙirar abin hawa ne, ƙanƙare birane ne da ƙawata su, da duk sauran ƙawace-ƙawace. Ubangiji tabaraka ta'ala tuni sai da ya kwashe wannan labari ya ba mu cewa a ƙarshen duniya abinda duniya za ta koma kansa kenan. Amma an yi maganar an batta, shi wanda aka saukar da Alƙur'ani shi kaɗai aka kwance wa gaba ɗayan sirrin Alƙur'ani. In ban da shi, kowa tsakuran masa ake a iya zamaninsa gwargwadon abin da Allah ya yi nufin ya tsakurawa manyan waɗanda Allah ya nufi da hasken ilimi na wannan zamani, to gwargwadon abin da Allah ya nufi na falalarsa da karamcinsa ya buɗe ƙirazansu, gwargwadon haka Allah yake buɗe ƙirazan malamai a kowane zamani. Da haka Alƙur'ani a kullum yake zama sabo, saboda a kullum fassararsa sabuntuwa take. Saboda a kullum Allah yana da buɗe ƙirazan malamai, yana da haska musu daidai da irin zamanin da suke. Alƙur'ani yana rikida, yana tafiya da kowane zamani, yana zama daidai da kowane irin zamani, yana zama daidai da kowace irin al'umma. Kuma a nan za mu ga gaskiyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mu kuma fahimci me yake nufi da cewa a kowane zamani annabawa Allah na zaɓa musu abin da zai dace da al'ummar zamaninsu, sai Allah ya zaɓa musu mu'jiza mai dacewa da tafiya irin ta zamaninsu, sai a ba su. A zamanin Annabi Musa, tsafi shi ya fi komai cida a wannan lokaci. Da aka tashi ba Annabi Musa mu'jiza, sai aka ba shi mu'jizozi a irin wannan layin waɗanda suka gajiyar da matsafan zamanin gaba ɗaya. A zamanin Annabi Isa, ilimin likitanci shi ya fi cida, shi aka fi yayi, shi ɗan adam ya fi tunƙaho, ya fi ƙwarewa da shi. Da Allah ya tashi zaɓa Annabi Isa mu'jiza, sai ya zaɓa masa mu'jizozin sai suka fi dacewa da irin wannan abubuwan da suka gaji da likitoci, wanda a lokacin suke tunƙahon suna ganin tun da Allah ya duniya ba a taɓa sanin ilimin likitanci kamar wannan zamanin nasu ba. Da Annabi Isa ya tashi, sai Allah ya gajiyar da likitocin zamanin baki ɗaya. Duk gwanintar likita ba zai iya warkar da kurma ba, Annabi Isa zai warkar da shi. Duk gwanintar likita ba zai iya warkar da makaho ba, Annabi Isa zai warkar da shi. Duk gwanintar likita ba zai warkar da gurgu ba, Annabi Isa zai warkar da shi. Kai hasali babu likitan da Daga farkon duniya har ƙarshen ta babu likitan da zai tashi matacci. Annabi Musa ya raya, Annabi Isa ya raya matacci. Sai na Rasulullah ya ce, ni kuwa bakan damiyar mu'jizar da Allah ya zaɓa min, sai Allah ya zaɓa min Alƙur'ani. Wannan abu da manzo Allah faɗa ya gaskata a zamanin Sayyidina Rasulullahi, kuma a kullum yake daɗa gaskata. Kaga a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, abin da Alƙur'ani ya buwayi zamanin da shi, gwanin zance, gwanin harshe, zaran gwana ta larabci da Allah ya zazzaga a cikin littafin, ita ce ta buwayar da su, ita ta gagare su. A wannan zamanin namu kuma, abin da Alƙur'ani ya gagara da shi, ya buwaye da shi, shine haƙiƙoƙi na ilimin science wanda Alƙur'ani yake cike da su mankas. Yanzu kamar waɗannan ayoyin da na hakaitar, wataƙila da na ci gaba da hakaitar da wasu ayoyin, ko da yake an samu nasabobi daban-daban din na ɗan gugutsara. Daga ciki yanzu ka akwai wa anzalnal hadida. Anzalnal hadida, anzalna tana da fuskoki iri-iri. Daga ciki akwai saukarwa daga sama zuwa ƙasa. Daga ciki akwai halitta, a halarci abu ma za a iya cewa anzalna. A zamanin magabata da suka wuce duk sai suka dinga fasta anzalna hadida cewa wato mun halicci bakin ƙarfi, mun halicci bakin ƙarfi. Sai gashi yau sai Allah ya kawo a zamanin mu anzalna din sai ta sauya fuska. Ta zama a ɗaya fuskar da suke kaucewa ta saukarwa daga sama zuwa ƙasa, wacce suke ganin ba zai ya zama ita Allah ke nufi ba, a zamanin mu kuma sai zama ita ce ake nufi. Ba mujarradin halakna ba, eh, halakna din daidai ce har yau ɗin nan da muke ciki. Anzalna hadida, halakna hadida. Amma kuma a yau anzalna din ma daga sama zuwa ƙasan, sai zai tabbatar da cewa ma'adinin baƙin ƙarfe baya daga ma'adinan da a nan doron ƙasa Allah ya ci. Saboda kilogram ƙwaya ɗaya na ma'adinin baƙin ƙarfe, energy da ake buƙata kafin a samar da kilogram guda ɗaya na sinadarin baƙin ƙarfe, miƙidarin kilogram ƙwaya ɗaya, energy da yake duniya gaba ɗaya ba zai iya samar da kilogram ƙwaya ɗaya na baƙin ƙarfe ba. Ba energy da yake a duniya ba, energy da yake a almajmu'a shamsiya baki ɗayanta, almajmu'a shamsiya, in an tattara energy da Allah halitta a cikin almajmu'a shamsiya gaba ɗaya, ba zai iya samar da kilogram ƙwaya ɗaya ba na baƙin ƙarfe. Don haka kenan ta yaya baƙin ƙarfe ya samu a duniya? Wannan ya tabbatar cewa dole baƙin ƙarfe ba a duniya aka halicce shi ba, daga wata duniyar Allah ya saukar da shi. Da aka sai aya ta sake bayyana da sabuwar fassara, anzalnal hadida, a bayan mun halicce shi kuma saukar da shi muka yi daga sama, muka sauka muku da shi a nan doron ƙasa. In ka sake koma yanzu, in zan sake dajiya, aya da ita ma ina yawan ba ku misali da ita. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujumi wa innahu laqasamun law ta'lamuna azimun. Ubangiji yana faɗa, tabaraka ta'ala yana faɗa cewa la uqsimu bi mawaqi'in nujumi wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Ina rantsuwa da guraben taurari. Sai Allah bai ce fala uqsimu bin nujumi ba. Da Allah ya ta saboda ya gwada gwaninta, nuna shine masani, masanin ma gwani, kuma shine mahalicci. Dan ba wanda zai san wannan sirrin na halitta irin wannan sanin sai wanda shi ne ya halicci halitta. Da ya tashi rantsuwa saboda ya nuna gwaninta, sai ya tsallake taurarin, sai ya ce a ba da taurarin yake rantsuwa ba, da guraben taurarin yake rantsuwa. An ba wa aya fassara iri-iri ne Allah yake nufi da guraben taurari. Fassara ba ta tashi bayyana ba sai a wannan zamanin nan.
Saboda rana, yanzu za mu ba da misali, rana kamar da na faɗa, tazarar da take tsakaninmu da ita tazarar kilomita miliyan 150. Haskenta idan ya ɓallo, kafin ya iso gare mu sai ya share nisan kilomita miliyan 150. Shi kuma haske a kowane sakan yana gudu na miƙidarin kilomita 300,000 a cikin sakan. Don haka kenan kilomita 300,000 a sakan, idan za ka fitar da shi, za ka raba mana yanzu wannan kilomita miliyan 150, ku raba mana ita, ku raba mana miliyan 150, ku raba mana ita gida 300, 300,000. A raba ta gida 300,000. Ka yi lissafin a daidai? Zai kama miliyan 150 a raba ta gida 300,000 zai ba mu 500. To, 500 ɗin nan, sakan nawa ne a cikin minti? Sakan 60 ne a cikin minti ko? To, raba mana 500 gida 60. To, 8.3, sake raba mana ita gida 60, minti ɗaya. Nawa muka samu? 0.1. To, a can na minti nawa muka samu? 8.3, minti 8.3. Wato a duk yayin da muka ɗaga kai muka kalli rana a lokacin da rana take hudowa, duk yayin da kaga hasken rana, wannan hasken da kake gani bai iso sararin duniya haka gan shi ba sai da ya bar rana da minti 8.3. Sai bayan minti 8.3 zai iya isowa nan sararin duniya. In ya iso nan sararin duniya, sannan za ka iya ganin sa. Da haka kenan duk sanda ka ɗaga kai ka kalli hasken rana, haske ne ba na yanzu ba, na a wannan lokacin da kake kallon ta ba. Haske ne da ya iso tun minti 8 da suka wuce da ɗigo 3. Don haka kenan ashe ana haƙiƙa duk yayin da za ka ɗaga kai ka kalli rana, ba rana kake kallo ba, gurbin rana kake kallo. Saboda ba ka iya kallon rana, kana kallon kurwar rana ce da ta wuce da miƙidarin minti 8.3. Da haka da Allah ya sai ce mana fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Ya daɗa ma jin girma da abin, saboda shi ya san me ya faɗa a wajen. Sai ce wa innahu laqasamu, kuma ka duba gani, ya san ba sani ba a zan da yake magana. Ce wa innahu laqasamu law ta'lamuna azim. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamu law ta'lamuna azim. Amma kuma ga wani abu akan ba ta sarki. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. To abinda ilimi ya tabbatar a yau, wasu taurarin da muke daga kai muke kallon su, muna kallon in dare ya muna kallon hasken taurari. To wasu taurarin da muke kallon hasken su, wannan hasken da muke kallo haske ne wanda bai iso har muka iya ganin sa ba sai bayan shekaru. Wannan ai ba ma komai ba.
Ba zancen shekara 1, shekara 2 ake. Akwai tauraron da yanzu in ka ɗaga kai ka kalli haskensa a sama, kana ganin kana kallon hasken tauraro. Tauraro ne wanda wannan hasken nisan da yake tsakaninmu da shi, tazarar tafiyar da hasken ya yi kafin ya zo nan har mu iya ganinsa, ya yi tafiyar wajen shekara miliyan 1 ne. Wani ya yi tafiyar nisan shekara biliyan 1 ne tsakaninmu da shi kafin har mu ɗaga kai sama mu iya ganinsa. Da haka abin da masana kimiyya suke faɗa a yau, a taurarin da muke iya ɗaga kai mu kalla a sama mu ga haskensu, akwai taurarin da a yau, a yanzu, a haƙiƙa ma babu su. Sun yi rayuwarsu shekara miliyan 100 kaza ko miliyan dubu kaza, har Allah ya bindige su, sun yi bindiga an rasar da su, babu shi ainihin tauraron. Haskensa ne yake tafi a cikin sararin kaunu, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, zuwa yau ba mu gushe ba muna kallon hasken. Da haka Allah yake cewa fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Haka yanzu kaga tauraron da gara ita rana ma akwai ta, ai tana da ranta har zuwa yau. Amma yanzu tauraron da a yanzu haka matacce ne, babu shi, babu abin da ya yi alamarsa, an bindige shi, an matsatsake shi, ya zama ƙura. Kaga a shi ne ma wannan haƙiƙar ta mawaƙi'un nujumi za ta daɗa fitowa ƙarara. Wala uqsimu bi mawaqi'in nujumi. Amma kai in ka ɗaga kai a sama tauraro za ka gani. Alhaƙiƙa ko ba tauraro kake kallo ba, gurbin tauraro, gurbin hasken tauraro kake kallo. Tauraron ma a yanzu babu shi, an bindige shi, an tafi. To in muka komo wannan da irin labarai da Alƙur'ani ya bamu na gaibu, abubuwan da za su zo ba su faru a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan kyale-kyale kamar da na fara faɗa. Za mu ga inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa: innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatu al-ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat. Mahallin shahida anan faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat. Ana tafi cikin wani misali na irin kasancewar rayuwar duniya a matsayinta na birhu, kamar ai ruwa ne ya ɗauke, kamar da Allah ya kawo bayanin da haka. Kuna nan cikin wannan, kuna ganin ana rai, ana rai, ana tare, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su to ba har sai an zo lokacin da duniyar za ta ɗau ƙawa. Duniyar za ta ɗau ƙawa. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha. Dan adam tun daga jikinsa ƙyale-ƙyale, tufafinsa ƙyale-ƙyale, abin hawansa ƙyale-ƙyale, mazauninsa ƙyale-ƙyale, abincinsa ƙyale-ƙyale, abin shansa ƙyale-ƙyale, gidansa ƙyale-ƙyale, unguwarsa ƙyale-ƙyale, birninsa ƙyale-ƙyale, komai ƙyale-ƙyale. To Ubangiji ce a lokacin da kuka komai ya ɗau ado a bayan ƙasa, komai ƙau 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 ƙau. Mu dai har yanzu muna da ɗan ƙarƙashin
Duhu duhu.
Basasin ƙauyancin. Amma yanzu mutum ya je Washington, mutum ya ga birnin Tokyo, mutum ya ga birnin Paris, mutum ya ga birnin London, ai aka zata zukurfa, kowai kau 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 kau. Mu ne dai ka ga mu har yanzu musu su ga kwatocinmu da komai, muna ta fama da masifar sauro. To abin da wannan aya take faɗa, mu kwantar da hankali, mu ma ɗin ana nan lokaci.
Sai an yi, ai ba Allah sa in haka ta faru, ai an zo an gama, an tashi daga aiki. Ai ƙarashin hatta idan aka zuci wanda zukhrufaha wa zayyanat, ƙarashin shine wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan aw nahar wa ja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Shine ƙarashin. Ai shi kansa wannan ɗan bususususun ƙauyancin da muke ciki, ai wani alkhairi ne shi. Alama ce ta cewa da ɗan ragowar burbushi da ɗan saura. Amma ka tabbatar alƙiyama ta riga ta gama zuwa lokacin da za ka gaba ɗayan bayan ƙasa ya gama ɗaukar ado. Mu ma ɗin yanzu aka zo lokacin da garuruwan, unguwanninmu, ƙauyukan suka zama kamar Paris ɗin, kamar Tokyo ɗin, kamar Washington ɗin. Idan aka zo wannan lokacin da mu ma komai ƙau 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 ɗin, to an gama. Aiki ya zo ƙarshe. Sai alƙiyama. To, kaga wannan rabin ayar wata mu'jiza ce. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat. Kaga wannan kyalekyalen kamar da nake faɗa. Yanzu in kaga yadda ɗan adam a yau ke kula da kwalliya, yanzu in za ka lissafa a shekara a duniya abin da ɗan adam kai yake biliyoyi ko tiriliyoyi na dala wanda a faɗin ƙasa ake narkawa a duk shekara a wajen kwalliya, sai ka kama baki. Yanzu hatta mu ɗin nan yan busu-busu ɗin, yanda za a lissafa a shekara abin da a Najeriya ake kashewa tsakanin maza da mata wajen kyale-kyale, wajen gyaran fuska, gyaran jiki. Yanzu gashi nan salon-salon sana'a ce mai zaman kanta, mai garawa kuma mai ci, da alama ce ta tashin alkiyama. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, ga wata shegantaka da ta bullo, dama fashion ake ce mata. Fashion ake cewa ko? Yato ai fashion din ma su a can inda suka ci gaba ai fashion suke kiran wannan kyalkyalin. Mu nan ko ne kuke kiran sa makeup. Makeup. To duk wani alama ce ta tashi alkiyama. Wannan duk yana ƙarƙashin hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha. Yanzu ka gidan da mu, in ka shiga unguwannin masu hali, kai ka ce aljanna duniya ka shiga. Gida ka rasa ɗan adam ne ya gina shi ko aljanna ya gina shi. Ni dai wasu shekarun baya da suka ji wani gida da na gani a Kaduna, tun da Allah da ban taɓa ganin gida mai kyau irin wannan. Kai ka ce ba ɗan adam ne gina gidan nan yadda ka san ginin aljanna. Yanzu ka kalli motocin nan irin yadda ake ƙera su ake ƙawata su. Yanzu ko motar ka ɗauko daga farkon shigowar mota, irin yadda ana ƙawata ta, ana ƙawata ta, ana ƙawata ta. Tun tana da taya irin taya keke har ta komo irin yadda ta komo. Yanzu in ka ɗau abu guda, yanzu akwai wata Toyota wacce akan idonmu da wayanmu aka ƙirƙire ta, sunanta Bana Ba Harka. Bana Ba Harka. Yanzu a nan ba kowa ya san Bana Ba Harka. Sunan Toyota kenan, Bana Ba Harka. To ko kun san a yau Toyota da a yau ake ita ce asalin, wato asalinta shine Bana Ba Harka, Corolla. Toyota Corolla. To yanzu inda za a nuna maka hoton asalin Toyota Corolla wacce da ta shigo ma sunan da muka yi mata ma Bana Ba Harka. To da za ka ga hoton Bana Ba Harka Corolla ta farko da ta fito, ka ƙabalta a yau da Corolla da take ta yanzu, to za ka daɗa fahimtar me Allah yake nufi da hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha.
In ka ɗau abincin nan, yanzu shi kansa abinci ya zama wani fanni mai zaman kansa, a ba kurin ma daɗin abincin da garɗinsa a yau ake kula da shi ba, a hatta shakalin ma yaya tsurar abincin take, shi kansa tsurar abincin ma a yanzu fanni ne mai zaman kansa, ya za a ƙawata abinci, ya za a yi masa ado, wani ilimi ne mai zaman kansa. To kaga hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat zukhrufaha wa zayyanat, yana da takidi saboda komai za a kankare shi, a kankare shi, kau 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 kau, rau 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 rau. To mu ƙyale wannan da an fahimci inda ayat ta sa gaba. Idan muka ƙara ragowar ayat inda Allah ke cewa wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, da Allah ke a lokacin da ɗan adam ya kai ga wannan yanayin, ya gama ƙawata duniya da duk komatsai da tarkacen da suke a bayan ƙasa, komai ya gama cin ado. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, su na raye a bayan ƙasar saboda tsabagen ci gaba suka kai ga haddin da suke zaton kamar su ne da kun kun a bayan ƙasa. Komai suna ganin sun gama samun mallake shi a bayan ƙasa, su ne da tasarifin komai, mun ara musu. Ni ina hangen cewa wannan ishara ce ke zuwa ga yanzu su masu ci gaban zamani mai zuwa wanda a yanzu muka so mu shiga cikin somu-somunsa. Wannan zamanin namu in ka ga dama ka iya kiransa zamanin nukiliya. A yanzu ci gaba ya kai ga haddin da an riga an yi shalalleku, nukiliya an bata a baya. Yanzu ci gaban da muka soma shigowa, muka soma mamaran ɗan adam ya soma mamaran ya shiga cikin zamaninsa shine ba nukiliya ba, wato nano technology, wanda kafin a je ga ƙwalƙwale wannan fasaha ko wannan technology na nano, a yanzu irin mamure a mabadiyo kamar abajada, kamar alifin babun ta'un sa'un na wannan ilimi ko na wannan fasaha da a yanzu ɗan adam yake ƙoƙarin ya cin mata. Idan za ka ji irin abubuwan da ake so yanzu a dinga sarrafa wannan fasaha ta ilimin nano a cin masu, sai ka ji abu kamar ba shi da maraba da tsafi. Yanzu ana magana ilimin nano, fasaha ta ilimin nano, idan za a saka maka kaya za a amfani da fasaha ta ilimin nano, ba buƙatar wanki, ba buƙatar wanki. Yanzu haka inda za a yi amfani da fasaha ilimin nano, za a dinga sana'anta abin da za a tufafi da shi wanda ba za a wanke shi ba, ba zai yi datti ba, saboda a cikin fasahar da aka kimsa aka saƙa shi, shi a kan kansa, su kansu kayan ba yanzu ya kuke kiran yanzu irin wannan wayoyin smartphone, waya ne mai basira, mai ƙwaƙwalwa ko? To idan da sun sami yadda suke so za su yi amfani da fasaha ta technology na ilimin nano, to yaƙi ma za a yi smart yaƙi wanda shi da kansa zai dinga wanke kansa da kansa, ba zai ma yarda yi dattin ba. Duk inda datti ya sauka a kansa, shi zai tsaftace kansa da kansa. Mota suna so inda sun kai ga ci gaban da suke so, mota in za a kera mota, za a kera motar da Ba za a taɓa yi mata fanan ba. Mota za ta je ta gabza abin da za ta gabza ma karo, ita za ta gyara kanta da kanta. A ainihin sinadarin da aka haɗa aka ƙera motar da shi, shi kansa sinadarin mai ƙwaƙwalwa ne, mai basira ne, yadda an riga an yi programming ɗinta, an tsara ta a shakalin da ake so ta kasance a kan wannan shakalin. A duk yayin da wani abu na daban na tsautsayi ya faru gare ta, ya jirkita wani abu, to ita da kanta ita za ta getta wannan abu. In lotsewa ce, ita za ta cikin 'yan sakunkuna sai wajen sai ya ɗago da kansa, ya je da kansa, ya koma irin yadda yake da. Ba wanda zai kalli wajen ya ce an nutsa shi wani abu kamar haka. Wannan shine abin da aya take nufi, wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha. Saboda in ka fahimci me suke nufi da wannan fasaha ta ilimin nano ko technology na nano, wato shine abin da suke so su kai gare shi, wannan abin da aya take faɗa a kasa, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Abin da ɗan adam yake so ya cimma ta kan wannan technology na ilimin nano, wato yana so ya cimma yadda zai zama shi ne da cikakken tasirifi a bayan ƙasa a cikin komai, ya samu cikakken tasirifi yadda zai samu ci gaban da zai bashi wani abu mai kama da kumfai. Da mota ta gamza karo ta gyatta kanta da kanta, ai kaga wannan me za ka kira shi in ba ka ce yana kama da kumfai kumfa? Kaya ka saka su, wani ya fantsama maka wani abu a jiki, a take abin ya fantsama, an ga abin ya fantsama, kuma a nan take cikin sakan an ga abin ya ɓace, kayan ya kawar da abin da ya fantsama, ya tsarkake kansa, ya tsaftace kansa da kansa. Wannan me zaka kira shi? To shine wa zanna ahluha annahum qadirun. Shine abin da Allah yake ishara zuwa gare shi. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. To in ci gaban da dan adam ya kai ga wannan haddi, me zai biyo baya? Sai Ubangiji ya ce to idan wannan ci gaban ya kai ga wannan haddi na ɗan adam a bayan ƙasa, muka ara masa irin wannan dama ya kai ga ci gaba mai zurfi irin wannan haddin, Ubangiji ya ce a ta ha amruna, to kuma lamarinmu na tashin alƙiyama sai zo duniya, sai zo rayuwa, lailan aw nahar. In mun ga dama mu tashi alƙiyamar rana a tsaka, kowa yana ji yana gani. In mun ga dama kuma mu tashe ta suna bacci, ko kuwa ka fassara da fassara ta haƙiƙa, a da haka ake zaton Allah yana nufi, saboda a da ana zaton cewa dare da rana lokaci guda suke a bayan duniya. Amma a yanzu shi kansa wannan maganar da Allah ya lailan auna haran, ita kanta wannan wata mu'jiza ce. Saboda idan Allah ya tashi tashin alƙiyama, ai dole a wani juzu'i ne na lokaci Allah zai tashi alƙiyama. Wannan juzu'in na lokaci da Allah zai tashi alƙiyama a cikinsa lailu ne a wani waje, naharu ne kuma a wani waje. Da haka da Allah ya ce wai, da Allah ya ce lailan aw naharan, ba wai ana nufin cewa a'a in Allah ya ga dama ya tashe ta a ranar haka ba, in Allah ya ga dama kuma ya tashe ta a cikin dare, mutane suna bacci, baccin da ba za su farka ba. A'a, yana nufin za mu tashe ta ne wasu suna yanayin rana, wasu suna yanayin dare, laulan lailan aw nahara. A wani ɓangaren duniya suna a halin rana, haka alƙiyama za ta zo musu. A wani yanayin na duniya suna a halin dare, haka alƙiyama za ta zo musu. Amin. Wanda wannan in ka ɗau nano har wa yau wani karatun cikin wani karatun, idan ka ɗau nano, ka ɗau nukiliya, a nan ma wata sabuwar mu'jiza ta Alƙur'ani za ta sake bayyana gare ka. Sai mu je mu cimma karo da ayar da Alƙur'ani yake faɗa, nun wal qalami wa ma yasturun. A wannan zamanin namu, a An yanke zamanai. Ilimin nukiliya shine ƙololuwar ilimi a bayan ƙasa. A yanzu ilimin nukiliya an riga an gama ƙwalƙwale shi, kusan ya zama tsohon yayi. Sabon ilimi yanzu da ɗan adam yake so ya cin masa, wanda in ya cin masa, ni ina kyauta zaton ɗan adam ba zai tsallake wannan marhalar ta ilimin nano ba, Allah zai tashi alƙiyama. Wallahu a'lam. Saboda abinda fasahar nanotechnology take nufi shine yake daidai da abinda Allah yake faɗa wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. To in ka ɗau dukkan wannan turgaɗar ilimin kimiyyar nan guda biyu, idan ka ɗau nukiliya, idan ka ɗau nano, dukkaninsu da wani harafi suke farawa? Da nuni. Sai Allah ya ce nun wal qalami, ya nuna maka zance yake. Nuna ɗin nan wani abu ne da ya shafi ilimi, magana yake ta ilimi. Haka abin da ya biyo baya sai ya fassara maka da ya ce nun, wannan hannunka mai sandan da ya a cikin nun me yake nufi? Sai ce wal qalami wa ma yasturun. In aka yi maka zancen alƙalami, aka yi maka zancen rubutu, zancen me ake? Zancen ilimi ake. Sai gashi Allah ya kawo mu zamanin da ƙololuwar ilimi shine ilimin nunu, ilimin nukiliya. Kuma a yanzu ɗan adam yana nema ya cimma zangon sabon zango na ƙololuwar ilimi, wanda ƙololuwar wannan ilimin shi ma dai har wayo nono, saboda nano ake kira wannan ilimin. Ƙololuwar fasahar mu ta yanzu ita ce fasahar nukiliya. Zamani mai gabatowa kuma fasahar sai ta ce ilimin nano. Da nano da nukiliya dukkaninsu nuni ce. Wannan a banza aka samu wannan musadafa? Mu ci karo da aya cikin Alƙur'ani, Allah yana cewa nun wal qalami wa ma yasturun. Wallahu a'lam. Kuma wannan shi zai gangara da mu zuwa faɗin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Maulana Maulal Mu'minina karramallahu wajhahu. Yana cewa al-ilmu nuqta, al-ilmu nuqta. Gaba ɗayan ilimi ya ƙunsa a cikin ɗigo. A ina ɗigo yake? Gashi nan a nunu. Allah yana cewa nun wal qalami wa ma yasturun. Shi kuma Maulana yana cewa al-ilmu nuqta, al-ilmu nuqta. Wannan nuqtar ita za ta baka nuni, wannan nuqtar ita za ta baka ba'i. Da haka da ya ce al'ilmu yana nufin da na duniya da na lahira. Ilimin duniya nuni ta baka shi, ilimin lahira ba'i ta baka shi. Da haka al'ilmu nuqta. Nun, ilimin duniya duka ƙololuwarsa nukiliya ce da nano. Ilimin lahira gaba ɗayansa nukta ce, wanda shine ba. Me ya fassara ba? Bismillahir rahmanir rahim. Me ya fassara bismillahir rahmanir rahim? Suratul Fatiha. Fatiha ita ce fassara bismillahir rahmanir rahim. Me ya sharhin Fatiha? Alqur'ani baki ɗayansa. Da haka Alqur'ani baki ɗayansa Fatiha ta ƙunshi shi. Fatiha gaba ɗayanta basmala ta ƙunshi ta. Basmala gaba ɗayanta ba'in nan ta farkon basmala ta kunshe ta. Ita kuma wannan ba'in nukɗar ta ta kunshe ta. Da haka babban masanin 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 yake cewa al'ilmu nuqta.
Saboda ilimin addini baki ɗayansa ya ƙunsu a Bismillahir Rahmanir Rahim, wacce take sharhin Fatiha. Fatiha kuma take sharhin Alƙur'ani. Alƙur'ani kuma Allah yake cewa ma farratna fil kitabi min shay'in. Ba abin da muka bari. Komai mun kunsa sirrinsa a cikin Alƙur'ani. Daga dukkan ilimi Allah ya kunsa shi a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani kuma Allah ya ƙunshe shi a cikin Fatiha. Fatiha kuma Allah ya ƙunshe ta a cikin Basmala. Basmala Allah ya ƙunshe ta a cikin Fatiha. Ba'in kuma an ƙunshe ta a cikin ɗugon. Da haka da ba'i da nuni da an ƙunshe su a cikin nukuɗa. Don haka ce al'ilmu nukuɗa. Nukuɗa ce. Ga wanda Allah ya haska, ga wanda Allah ya sanar. Al'ilmu nukuɗa wa kathara hal jahilun. Me ya jawo ilimi ya faɗaɗa ya yawaita ake yin mujalladai? Ba wani abu da ilimi ba ya ce ga wanda Allah ya haska masa ya buɗe ƙirjin nasa, ai gaba ɗayan ilimi na kuɗa ce. Amma a ce ilimi kaza, ilimi kaza, ilimi kaza, littafi kaza, littafi kaza, mujalladi adadi kaza, adadi kaza, adadi kaza, me ya jawo aka yi ta faɗa ilimin, aka yi ta yanyana shi, aka yi ta warawara da shi? Sai saboda jahilai. Jahilai sai an musu wannan gwari-gwarin, sai an ware, an yi fikihu, an yi hadisi, an yi tauhidi, an yi sufanci, an yi nahawu, an yi tasrihi, an yi balaga, an yi mantiki, an yi amma gaba ɗayan su ya ce yana cikin nukuɗa. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba shine ake ta wannan ɗuma-ɗuman littattafan, mujalladan littattafan da sunaye iri-iri, fanni kaza, fanni kaza, ilimi kaza, ilimi kaza, saboda wanda bai sani ba a sanar da shi. Amma a wajen masana al'ilmu nuqta, shikenan an gama. Ta ai nake ga mu ma din sai mu tsaya akan sai mu daga aya. Dama ita nuktar ita ce aya, sai mu dasa ta. Da fatan Allah ya raya mu, ya kai mu maulidi na gaba, alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Gaba kuma abin da Allah zai sake haskawa, a sake tsakurowa, a sake ci gaba da wannan ninkaya da muke a wannan teku ta bayanan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, kafin a cika mana da addu'a, insha Allah ta'ala gobe za mu komo karatun makarantar Shama'il Rasuli wacce muke a Facebook online. Ana yi daga ƙarfe 4:30 na yamma a duk Lahadi irin rana ta gobe insha Allah ta'ala. Zaka an yi ƙwarya-ƙwarya zan ce ko dogon hutu, mun yi dogon hutu. Insha Allah za mu komo gobe in Allah ya ƙarfe 4:30 na la'asar insha Allah. Salati 10 ga sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil shafi.
Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin shafi. Istighfari 11.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah ka yaye kuntace-kuntace da matsa-matse da tsanance-tsanance da suke damun al'umma, suke damun. Allah ka yaye mana, Allah ka maganta mana wannan hauhawar farashi da karairayewar darajar naira. Allah ka tsayar mana haka. Fargaba ta ƙishin-ƙishin da ake da ƙarin farashin fetur da ninnin kashi har zuwa sama da naira 300. Allah kar ka ba su ikon wannan zalunci. Farma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai nufin ya saukar da wannan zalunci ga al'umma, Ubangiji ka shirye shi. Ubangiji ka nusar da shi barna da illar haka. Wanda kuma ba zai gane ba, ba zai faɗaka ba, to Ubangiji kar ka sallada shi akan mu, kar ka ba shi wannan dama. Ubangiji ka kawar mana da shi, kowaye zai mana wannan azaba. Allah ka gaggauta taka azaba a kansa, ka fitar da mu sharrin sa albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zalunci da Aminu Wa'izi ne ke ciki, Allah ka gaggauta yayi mana, Allah ka gaggauta fito da shi alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara kiyaye mu, ƙara abutan mu da karimcinka da ɗafinka da falalarka da kariyarka da garkuwarka. Mai nufin mu da mummuna, in mai shirya ne Allah gaggauta shiryar da shi, in ba mai shirya ba ne Allah ka hutar da mu sharrinsa alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka biya bukatun, ka biya bukatun masoya da suka yi mun wasici da bukace bukacen su. Mu shaida Ubangiji ke bantattun bukatun mu. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka share hawayenmu, Allah ka sanya idaniyarmu, magabatanmu Allah ka sabunta rahama gare su, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ba mu albarkacin su. Allahumma ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa barakatan mustamirratan wa umran fi khidmati Allah tawilan fi sihhatin wa afiyatin wa ni'amin min Allah dhafiyatin. Allahumma wasi' arzaqana wa hassin tarbiyatana wa tarbiyat waladina ahbabina wa la takilna ila anfusina tarfata aynin wa la aqalla dhalika rabbul alamin. Allahumma asqina washfina warham mawtana waqdi hawaijana wa ajil musana بحوائجه. اللهم ادفع عنا الطعنة والطاعون والوباء والبلاء والغلاء والغريق والبريق، وانزل علينا البركة والأمن والأمان والنماء والشفاء ببركة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ina kuma roƙon huwallahu kafa uku. Akwai babban rashi da muka yi, musamman ni shahsiyar na yi rashi babba. Ɗaya da cikin manyan dattijai a wannan gari mai albarka, Alhaji Sani Bukhari Daura, walin Daura, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa. Na ce muku na yi rashi babba saboda shi uba yake a gare ni, saboda malam ya yi min uba da shi. A sanda na fara karatun Ashifa, ya saurari karatun daga farko har ƙarshe a rediyo a shekara ta farko, wato wacce ta biyo bayan farawar kenan. Saboda ƙaunar da yake wa malam, ya cika da murna da farin ciki, ya taso takanas har gida ya zo ya taya malam murna, ya taya shi godiyar Allah.
Da jin daɗin yadda ya ji karatun. Ya nemi kuma yana so a kira wani ya gani, murya ta yake ji a rediyo. Malam ya sa aka kira wani. Aka kira wani, malam ya gabatar da ni a gaban sai ce to ga ɗan naka. Ni kuma ya ce da ni to na yi maka uba da shi. Ce daga yanzu ubanka ne, ka dinga zuwa kana gaishe shi. Duk da dai an samu kusuri daga gare ni, wanda ina fatan Allah abota min ba akai akai ɗin da ke zuwa ba. To Allah ya sabunta masa rahma, Allah ya sada shi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qul huwallahu kafa uku. اللهم اجعل هذه الإخلاصات فداء له ولنا من النار بجاه النبي المختار وآله الأطهار وأصحاب الأبرار والمهاجرين والأنصار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. إن شاء الله. To a cikin wannan shekara akwai rashe-rashe da muka yi wanda shekara da ta wuce lokaci kamar wannan, lokacin da muka gabatar da wannan maulidi a shekarar ta gabata, duk muna tare da su, amma a wannan zangon duk Allah ya kira su ya karɓe su, maza da mata, maƙota da kuma waɗanda suke a faɗin maƙotaka ta wannan unguwa mai albarka, musamman shi Alhaji Inuwa, Allah sabunta rahama gare shi, da kuma sauran waɗanda duk muka rasa mazansu da matansu, wanda ba zan iya kiyayewa in jawo suna in kama wane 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 wance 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 da muka rasa su ba a da'irar wannan tsoki da muke mulki da kuma faɗin unguwar baki ɗaya, amma musamman wanda kusan ya zama daga waɗanda su ne tushen asasa wannan maulidi, Alhaji Bala, Allah sabunta rahama gare shi, da kuma ‘yar uwarsa da Allah ya mata rasuwa ita ma a kwanakin baya, Allah ya sabunta rahama gare su baki ɗaya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa jinsu gudo su makoma gare su baki ɗaya, gare mu tare da su alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To duka muna shigar da su cikin waɗannan ikhlasa da muka gabatar. Allah ya sabunta rahama gare su, gare mu baki ɗaya, alfarma sayyidina Rasulullahi. Sai a miƙa a cikin wannan addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.